A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul mahajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, adada sufufil malaikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalqatid dunya ila yawmil qiyamati, salatan tamla'ul azala wal abda zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahidu ya ahadu ya samad ya fard ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan shafika da muka saba gabatar da fa'idoji da karatuttuka da dai sauran abubuwa na karuwa daban-daban, musamman shafin Gwani Mai Ismi Foundation da ke kan yanar gizo, wato Facebook kenan, sai kuma YouTube channel shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma a wato TikTok shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, lambar da muka saba bayani ta shafinmu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah. Yau ma muna tare da Malam Usman wanda muka mishi lakabi da Majazubul Faida. In Allah ya so da za mu shiga game da wasu fa'idoji. Karmakallah, barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allah.
Malam ya riga ya gabatar da addu'a, ba sai mun ce wani abu akan ta.
Na'am. To
yau akan fa'idar da muke so mu abu akai.
Na'am.
Wanda kuma shehunan mu suka yi mana izini a cikin sa.
Na'am.
Shine ismin ya Rahimu.
Na'am, ya Rahimu ko? Masha Allah.
Kulli sarihin wa makarubin wa giyasahu wa ma'azahu.
Na'am, ya Sarihu.
Ya Rahima, ya Rahim, ana kiran shi ya Rahimu, ana kira kuma ya Rahima.
Na'am.
Amma a ka'ida na Larabci ana ɗauka shi ya Rahimu.
Ya Rahimu.
Kulli sarihin.
Na'am.
Wa makarubin.
Na'am.
Wa giyasahu wa ma'azahu.
Na'am.
To shi ismin suna cewa komi.
Na'am.
Shine matan mutlaki.
Na'am.
Kowa yana iya yi.
Kowa yana iya yi.
Shi ake cewa mutlaq.
Na'am.
Ba kuma wani lokaci wanda aka kayyade.
Na'am.
A kowane lokaci za a iya yin sa.
Na'am.
Kuma shi ismin ya taro abubuwa na jamaliya.
Na'am.
Duk abin da ake so ka zama mai kwarjini a tsakaninka da mutane.
Na'am.
Ka zama mai haiba a tsakaninka da mutane.
Na'am.
Da sauran mahalukatu.
Na'am.
Ko tsakaninka da shi Allah kansa.
Na'am.
To an ce ismin yana tasarrufatu akan wannan.
Na'am.
Da kullum mizajin.
Tarjuma mai shi kenan yake.
An ce wanda ya karanta shi kwana 7.
Na'am.
Kuma kowane yini zai karanta ismin 7,000 ne.
Na'am.
Amma ana so mutum ya shiga aikin.
Na'am.
Ranar Lahadi.
Na'am.
Ko ranar Litinin.
Na'am.
Ko kuma yawmin Khamis.
Na'am.
Wato ranar Lahadi ko Litinin ko ranar Alhamis.
Na'am.
Kuma ana yin sa lokacin wakatar shamsi.
Na'am.
Lokacin da rana take fitowa.
Na'am.
Kuma ya zamo fi zatin nurul qamar. A wannan lokacin wata yana ƙarin haske. Kaga yanzu ai muna cikin ƙarin hasken watan ne ko muna a'a yanzu yana cikin duhunsa.
Na'am.
Saboda haka yanzu muna cikin 20 na ƙarshe, 10 na ƙarshe.
Na'am.
Saboda haka yanzu ya shiga duhu. A irin wannan janibi.
Na'am.
To ba za a iya karanta shi ba.
Okay.
Sai dai ɓangaren abin da ya shafi don dafa'i da sauransu wannan kuma.
Na'am.
Amma wurin wannan adadin ba za a yi shi haka ba.
Okay. Na'am.
Ba za a yi shi a cikin duhun wata ba, sai dai a hasken wata.
Hasken To kafa 7,000.
shi za a yi shi. Kafa 7,000.
Na'am.
Kullum haka za a karanta shi.
Na'am.
Kuma lokacin da ake fara aikin lokacin da rana take fitowa.
Rana take fitowa.
Lokacin shamsu din. Wannan shi ne. To wanda ya yi wannan aikin, abinda zai sama wajen Allah shi yake cewa razaqahu Allah ta'ala mahabbatahu fi qalbihi. Allah na azurta shi da soyayya Allah a cikin zuciyarsa.
Na'am.
Allah na azurta shi da soyayyan nan ta Allah a cikin zuciyarsa.
Na'am.
Idan mutum ya samu soyayyar Allah ba wahala, komai ya gama.
Komai ya gama.
Wanda kuma ya kasance ya karanta wannan ismi.
Na'am.
Kowace bayan sallar asuba.
Na'am.
Kafa 150, 150 marra.
Na'am.
Kafa 100 150. To tudi'uhu jami'ul khala'iqi, dukkan talitta, ba wai mutum ba ko aljani ko a'a, duk sauran talittu, hatta mala'iku za su yi biyayya zuwa gare ka. Kuma Allah na kiyaye mutum, wa yahfazu min jami'il baliyati, dukkan wani bala'o'i Allah na kiyaye mai karanta wannan ismi. Duk bayan sallar asuba kafa 150 daidai. Wal kurbat, ka shiga cikin damuwa, bakin cikayye daban-daban na duniya ne ko na fannin lahira ko cuce-cuce da sauransu duka, wannan ismi zai aiki akan wannan. Kuma ana karanta shi kafa 150 ne daidai. Kuma sannan da a ce wani abu ya ka shiga duhu a kansa, kana son ka gane ya al'amarin nan yake, to in kana karanta shi 150 ɗin nan bayan sallar asuba, to Allah zai nuna maka hanya da mafita a cikin wannan al'amari. Wa hasallahu jami'u maqasidihi wa matalibihi fi darain. Kuma duk abin da suke nema gaba ɗaya na rayuwa, ɓangaren duniya ne, ɓangaren lafiya ne, shi yasa ya kawo ce fi darain. Wannan abin da yake nema, matuƙar dai a cikin rayuwar duniya yake neman sa, to zai sami wannan abin. In a lahira ne yake neman wannan abin, kuma zai same shi. To amma ya kawo wata magana, ya ce wa in qara'ahu bi niyyati shakhsin, da zai karanta shi da wani mutum wanda yake so, yasiru ya zamo mudi'an lahu, mai biyayya gare shi, wa musakkiran, kuma Allah ya hore maka shi.
Ya hore maka shi.
To sai ka karanta shi kafa 150. A wannan lokacin kuma, lokacin kake yi, kana ayyana ruhinka zuwa ga ruhinsa, kana kallon shi a cikin zuciyarka. To a wannan lokacin Allah zai hore maka wannan mutum. Bai iya sarrafa komai sai da kai. Kamar yadda shi mai littafin ya ce yasiru mudi'an lahu, zai samu mai biyayya zuwa ga mutum, kuma sakarin, kuma Allah hore maka shi.
To masha Allah. Ina ga za mu takaita nan saboda yanayin ba, sai dai ka ƙara maimaita ismin ko da a hankali.
To shi ismin yadda ake karanta shi, Ya rahimu kulli sarikhin wa makarubin wa giyasahu wa ma'aza.
karanta shi ba.
Sannan Wa giyasahu.
wa giyasuhu. Wa giyasahu.
Wa ma'azahu.
Wa ma'azahu.
Kowanne ana yi mashi fataha ne. Bangaren ainihin fa'un da zalun ɗin nan.
Na'am.
Kowannen su za a yi mishi wannan abin nan akai.
Shine kace farko ismin.
Farkon ismin ya rahimu.
Ya rahimu.
Wasu na karantawa da ya rahima. Kawai da aka kawo ruwayoyin.
Na'am.
Dan akwai bayanan shi can Daban.
daban.
Wanda ya karanta shi da wasali sama ga yanda yake, wanda ya karanta shi da rufu'a ga yadda tafiyan take. Amma da yake ba wannan fanni muke ba, muna fanni ne na qala'ul hawa'ij, kan ɓangaren biyan bukatoci, yasa za mu kawo shi ya rahimu kullu sarihin wa makarubin wa giyasahu wa ma'adahu. Kuma shi wancan din cha din da muke ce mafa'un da zalun, to su ana sa musu ainihin fataha ne, wasali sama.
Na'am.
Wa giyasahu wa ma'adahu.
Na'am.
Haka ake karanta shi.
To masha Allah, muna godiya karwa Allah, za mu dora a gaba insha Allah rabbi.
To alhamdulillah.
Game da wasu fa'idojin.
To alhamdulillah.
In Allah ya so da a ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka na Gwani Mai Ismi Foundation. Wannan shine dai ɗaya daga cikin manyan sirrika wanda inda mutum ya riƙa yana yi, to insha Allah rabbi za a samu natija da biyan buƙata cikin ƙanƙanin lokaci da izinin Allah, insha Allah rabbi. Masha Allah.
Jazakumullah.